Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine mayar da hankali akan dukkan ɗaukar 'yan wasan da suka haɗa da ɗan wasa Dani Olmo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, da kuma ɗan wasa Nico Williams daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, da kuma ɗan wasa Mikel Merino daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta bazara, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta cimma yarjejeniya akan yarjejeniyar sirri da ɗan wasa Andre Trindade akan kwantiragin shekaru 5 har zuwa shekarar 2029. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar Fluminense domin kammala cinikin a cikin kwanaki masu zuwa. Ana tattauna farashin canza wurin akan biyan fam miliyan 25 zuwa fam miliyan 29. An bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil zai kasance wanda zai maye gurbin Joao Palhinha, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kwanakin da suka gabata. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana sanya idanuwanta akan ɗan wasan gaba Nico Williams, wanda ke da darajar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao akan euro miliyan 58. Haka zalika, an bayyana cewa Chelsea ma na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce akan gaba a tseren neman ɗaukar ɗan wasan gaban na ƙasar Sifaniya. Duk da sha'awar ƙungiyoyin, an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Athletic Bilbao ta kasance mai ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasa Nico Williams zai ci gaba da zama a kulab ɗin a kakar wasa mai zuwa. A hukumance, an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta gabatar da sabon ɗan wasan gabanta Endrick. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil za a gabatar da shi ne a ranar Asabar mai zuwa da ƙarfe 11 na safe. A nan kuma, ɗan wasa Musa Diaby zai koma ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa an cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan ɗan wasan mai shekaru 25 da haihuwa. Diaby ya amince da kwantiragin shekaru 5, zai yi aiki har zuwa Yunin shekarar 2029 a gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, tare da biyansa albashin euro miliyan 15 a kowace kakar wasa. An bayyana kuɗin canza wurin ya kasance biyan euro miliyan 55 gami da ƙari da za a biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ana tattauna cikakkun bayanai na ƙarshe domin kammala yarjejeniyar da sauri. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco akan neman siyan ɗan wasa Yusufa Fofana. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 25 a duniya ya amince da kwantiragi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na shekaru 5 har zuwa shekarar 2029, tare da albashin da ya kai biyansa euro miliyan 3.5 a duk kakar wasa. Kawo yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu akan kammala biyan kuɗin cinikin ɗan wasan. A nan kuma, an bayyana cewa ɗan wasan gaba Romelu Lukaku yana ci gaba da jiran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Belgium yana son sake yin aiki a ƙarƙashin mai horarwa Antonio Conte. Lukaku zai rage albashinsa daga biyan euro miliyan 11 a kowace kakar wasa zuwa karɓar euro miliyan 6 har zuwa watan Yunin shekarar 2027 domin ya samu damar sanya hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Yarjejeniyar ta dogara ne da tattaunawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tare kuma da tafiyar ɗan wasan gaba Victor Osimhen zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A nan kuma, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Manuel Ugarte. Tuni dai an tattauna sharɗan kwantiragin ɗan wasan. An bayyana cewa ɗan wasan yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ko da ba tare da buga wasan ƙwallon ƙafa na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ba. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ta Red Devils da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Kamar yadda wasu ƙungiyoyi kuma suka nuna sha'awar ɗan wasan, amma ɗan wasan ya bayyana cewa burinsa shine shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ugarte yana da wakili iri ɗaya da ɗan wasan da Manchester United ta siya, wato Leny Yoro, wato Jorge Mendes. Don haka ana ganin yarjejeniyar cinikin Za ta zo cikin sauƙi. Har kawo yanzu ana tattaunawa da baka tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ɗan wasa Victor Osimhen. Idan ɗan wasan ya amince da komawa ƙungiyar ta Paris, zai dinga ɗaukar albashin euro miliyan 15 a duk kakar wasa guda ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har kawo yanzu bata karɓi wani tayi daga hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba akan neman siyan mai tsaron ragarta Andriy Lunin. An bayyana cewa kawo yanzu tattaunawa ɗaya ce kawai akan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga. Mai tsaron ragar da ya ba da fifikonsa akan ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan aransa ya ƙare daga Chelsea. Haka zalika an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti zai so ya riƙe Kepa Arrizabalaga a ƙungiyar idan mai tsaron raga Lunin ya bar ƙungiyar. Kawo yanzu dai Kepa Arrizabalaga ya samu tayi daga ƙungiyar Al ta ƙasar Saudi Arabia, amma zai jira Real Madrid na wasu makonni kafin ya yanke hukunci akan makomarsa. A nan ma dai ana sa ran ɗan wasa Sergi Roberto da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su raba gari a wannan kakar wasan. Babu wata yarjejeniya a ƙasa tsakanin Roberto da wata ƙungiya kawo yanzu. Yana da damar zaɓinsa bayan da ƙungiyoyi da yawa suka kawo masa talla a kan neman ɗaukarsa. A halin yanzu ba shi da ƙungiya saboda Barcelona ba za ta tsoye ta zamansa ba, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wadda take fafatawa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, na shirin tura tayin fan miliyan 30 domin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Emile Smith Rowe. An fahimci ƙungiyar ta Gunners za ta iya rabuwa da ɗan wasan, amma idan tayin da ya kai farashin fan miliyan 30 ya shigo mata, in ji ɗan jarida Phil Spink. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, To ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.